Shi kenan, shi ya gaya musu, daga baya na fahimta, ya gaya musu cewa wannan in ba a yi operation ba nan da awa 44 za mutumin nan zai zama makaho. 48 kai, zuwa nan 48 ba a yi operation ba. Amma daga baya na ji wannan. Daga baya kuma da muka wani lokaci da aka kai mu clinic ɗin military intelligence, to sai ya gaishe ni, ce ai shi ne wanda ya zo yau, ba zan gane shi ba. Shi ne likitan da ya zo ɗin. Amma bayan waɗansu shekaru ma, ina jin koma ya abu ya shekara ya kai 2 ma sannan na fahimci cewa shi daga military intelligence ya zo clinic ɗinsu na ido, don an kai mu a wani lokaci can. To sai muka zauna nan dai a hannun DSS. Ba zan doke dogon labari ne, zan baka a taƙaice dai. A nan suka shi bayan kwana, bayan Alhamis wannan ya duba, sai ran Asabar, ran da Juma'a da yamma, shi wani ya zo gudun su ma'aikatan DSS da wani ba za su ce maka su sunan su wani ba. Gara ma na soja ana rubuta, ana iya gane jarawa da jarawa da wani, amma su wannan ba wanda zai ce maka ga sunansa ba. San har na ba wanda zai ce maka ko zai yana aiki ne kamar yana aiki da wata dabba, ba zai ce maka su shi. Ka san bisa ka'ida aiki, ko likita ne zai ce maka, zai gaishe ka ya ce suna na wane, sannan ya maka aiki. Amma wani ba zai ce maka komai ba, zai aikinsa ne kawai, ba zai ga magana da kai masa. To shi kenan dai, kuma ko ka tambaye shi ba sunansa zai gaya maka, wani abu zai gaya maka. To shi kenan, su irin nasu ɗabi'a, daga gani mutum zai gane wa'annan su irin waɗansu mutane ne suna dealing da mutum kamar ba mutum ba ne shi. Maimakon a nuna masa, a nuna mutum ya gabatar da kansa, ya nuna maka yana da wani sila da kai, amma sai dai aikin su da ya kasu. To shikenan, sai suka ce da ran Juma'a wai sun shirya cewa za a kai ni asibiti don ido, saboda haka yanzu ba su sami tiket na ran Juma'a ba, saboda haka gobe Asabar da za ta. Na ce ina za a je? Sai min shiru. Ce ina za ku, ina ne, wani wuri za ku kai ne? Ya ce, sai ya shiru. Sai na ce wata ƙasa ne? Sai ya shiru. Sai ce to ba zai zama wata ƙasa ba, tun da ba mu ma da fasfot ɗinka. Sun ce to shi kenan, ba koma ina ne. Ina so in sani ne don ko inda zan yadda a kai ni ne ko ba inda yadda a kai ni, shi yasa nake tambaya. To da safe suka jawo ni a shi ɗakin malama yana kusa da nawa. Suka jawo, sai ta gani, ta ce na, sai ce mace za a kai ni asibitin ido ne, amma ba a nan garin ba, amma ina tsammanin Lagos. Amma dai su mutane ba su gano, sun dai ce za a hau jirgin sama, amma a zato na Lagos. To ni ban ga irin hikiman wai ba za ka ga mutum za a kai shi Lagos. Muka je shi suka samu a jirgin sama. Jirgin sama ne aka ce, da ya tashi aka ce za mu je Lagos. Bai sauke shi kenan. To aka je Lagos, suka kai mu wani asibiti. Zan iya ganin an sa masa, zan iya karanta sunan asibitin, sunansa menene, shi kenan dai, Eye Foundation Hospital a Lagos, Eye Foundation Hospital. To a nan aka je, sai shi ma da likitan ya ce ma da zai duba ya zo ɗan, sai ce me ya faru, in ba shi bayani. Shi da yake shi ba soja ba ne, ko daga ne likitan shi asibitin, sai shi ya gabatar da kansa, ya ce sunana Dr. Okonkwo, me ya faru ne? Sai ina ba shi labari, sai ɗan shi likitan security sai ya ja shi waje guda, ya hana shi magana, sai ya dawo kawai aikin shi ba tare da ya tambaye ba. Ya dudduba idanun, ya shi hoton da sauransu, ya ce to za mu kai ka tiyata, za a yi maka operation. To amma su suna mu'amala da mutum irin wannan, kamar akwai wani wanda shi da yake ana sassaya ɗin, ya faɗi sunansa, ya ce ni ne Dr. Olatunji. Wannan kuma na san har duk likitocin ma duk na riƙe sunan, saboda su za su introduce kansu. Don waje haka ka'idan aikin likita yake. Ya ce maka ni ne wane, ko nasu ne ma ya zo ya ce maka ni ne, ni suna na wane, ni ne zan kula da ka. Haka ka'idan ke a aikin da aka sani.
Amma banda na SSS, CSS, sai dai kai in suna magana kila ka tsinci sunan wani, ba ma za ka tabbatar ko sunansa ba. To, sai nan da suka shiga da ni za a yi operation, sai na ji ana magana suna cewa operation ba zai yiwu, baya da jini, baya da jini. Sai ɗaya yana cewa lallai za a yi operation ko baya da jini, abin da za a yi, za a yi kaza, a yi kaza, amma kalmomin su ne na likitoci, in aka yi kaza amma ana gama sai a sa masa jini. To sai suka operation ido, operation ido. To shi wannan an farfaɗo da ni ina tiyata kamar yadda ke ka'idan shi kenan. Sannan aka zo da ni ɗaki. To sai na ji shi yana ce mashi likitan da ya raka na ɗan SS cewa dole bai da jini ba, saboda haka za a zuba masa jini. To amma mu nan asibitin ido ne, amma akwai wani asibiti kusa da mu nan wanda yake da ƙafa ma za ka iya zuwa. Ya ce kamar yadda ya ce da har ya ce sister hospital, kamar wato abu suna ƙawance kamar yan uwansu ne a asibitanci. Ya ce ko shi in ya rashin lafiya da shi da iyalansa can yake zuwa, da shi nan kuma ke kai iyalansa. Saboda haka suna aiki tare da su, aikinsu za su iya sa jini. Sai shi wannan likitan SSS shi bai yadda ba, ba za a je wani asibiti, sai dai a koma Abuja. Sai da yake ina ji, sai na ce to, sai na yi magana na ce ni ba za ka yi na Abuja ba, ku ƙyale ni in cika, dama na san burin ku kenan, banda haka fa yadda nake a gajiye ɗin nan a kuma ɗauke ni a sake ku a tafi da ni Abuja a galabaice, ka ƙyale ni kawai in cika sai ka huta. Na ce mai dokta, me ƙarin jini? Ba kamar drip ake samu a riƙa zuba jinin, ba za a iya zuwa a yi a nan ba. Sai ce haka ne kamar yadda ka ce, to amma akwai abin da muke ce masa backup, in wani abu ya taso to mu nan ba mu da kayan aiki, to dole a je inda su suna da kayan aiki, ko da wani abu zai taso su za su yi. Amma mu nan in aka zo da wani abu ana sa maka jini, in aka samu matsala dole sai an ɗauke ka an je ka da kai asibiti, kuma ka gane zama dama asibiti ne ake. Sun ce to shikenan, yanzu ko ku kai ni asibitin wannan asibitin ko kuma ku ƙyale ni, amma ba za a kai ni Abuja ba, ko a ƙyale ni in mutu. To sannan sai na ga wannan shi ya buga waya ga sai ce to a tafi. To kuma dai kusa kusa ne haka, sai ka tafi wani asibiti sunansa Sahara International Hospital. Don har shi wannan ya tambaya na ko ina gani, likitan idan ya tambaya na ko ina gani, sun sa SIH, daga baya fahimci Sahara Inter I ɗin da ɗan tsawo haka. To su ma har su likitocin ma duk zan iya gaya maka sunan likitocin suka yi ma aiki, likita wani da wani da wani da wani, har da nurses ɗin ma duk su sun ba friendly, suna nuna ko da ke ba san ma waye ba, ta yi ko sun sani. Ko da muka je National Foundation Eye Foundation Hospital, na ga wani da dogon jallabiya yana man kallon sani. Su suna ganin sun ɓoye ne, amma lallai za a iya sani a ina nake. To shikenan, su sannan aka kwana ana zuba jini. To sannan sun fahimci cewa ashe ba jinin bil adam, ba jini ne kaka jinin ya tsiyaye. To ka san ba akan rayu ba jini ba, amma dai cikin ikon Allah, Allah ya rayu ba jini. To shi likitan ido din yakan yana ta tambaya na wasu abu tambayoyin da yake ba shi alajabi. Da farko shi bai taɓa ganin irin wani abu, shi ma kanshi bai taɓa aiki irin wannan, kuma bisa gaskiya ma bai kamata a ce a nan za a yi wannan aikin ba, amma dai shi an sa shi ya yi. Kuma dai cikin ikon Allah dai an cire ƙarfe an ɗinke nan kuma an yi ciko gashi nan dai. Sannan sai ya tambaya ta, kana jin idon naka na ruwa? Domin kwana kaman uku a can. Idon na ruwa? Sai ce baya ruwa. Ya kana jin zafi? In ce ba ni jin zafi. Sai ce wonderful. Mamaki. Amma akwai lokacin da ya matsa idon, ya matsa, ya matsa. Ya ce baka ji zafi ba? Na ce ban ji ba. To wani abu da ni na tsallake, ni gaskiya magana ma har harbin ma ni ban ji zafi ba. Na dai ga jini. Na ga jini a nan, amma dai ni ban ji zafi ba. Yadda ka san an ɗauki ruwa mai ɗan sanyi sanyi, ba mai sanyin firij ba.
Watsa ma haka da ji. Kuma ita ma malama za ta baka labarin ta karɓe ta a ciki, ita ma ta ji kamar ba ta ji komai, ta ga kamar ana kwaso harsashin ma an tattara su, amma ta yi muku bayani ita. Amma dai sunan ina ji zafi ne ban ji ba, ka san ko wani abu ne ɗan kaɗan ya shiga maka ido za ka ji zafi ko. To wannan ne ƙarfin harsashi ya huda idon, ya fincike wannan idon, ya tafi ya nan don Sahila tana haguna. Har na yi tunanin to in harsashin nan ko ya wuce to zai zama ya same ta, amma daga baya ita ma ta ce ta ga ƙulu a kanta. Amma haka nan ya ƙulun ya warke, ta yi wuce harsashin da ya je dai. Kuma ni ban san yadda aka yi harsashi zai, ina kallon mai harbi na zai zo amma sai ya kwana ba. To kuma daga baya da aka yi wani lokacin da aka yi hoto da aka ga yan harsasai kuci-kuci a kan kwakwalwan, ban san ta ina suka shiga ba, amma dai kamar sun shiga tana, amma dai sun tsaya. To haka nan dai. To har aka dawo da mu, a taƙaice aka dawo da mu Abuja, aka koma da mu asibitin DSS. Kuma cikin Allah dai ana waraka. Da alama wani lokaci cikin January sun zo da shi likitan idon yakan zo. Amma in ya zo yakan je nan asibitin da ake asibitin, ko da ana tsare da mu a asibitin DSS, amma shi likitan idon yakan je bayan operation da kwana 5 ya je, sannan kuma duk wata yakan zo, yakan je. To sai wato ya gani nan kamar alman a bayan Kirsimeti kaɗan. Ina jin ko 20 da ko 8 ne ga watan Disamba ya zo, sannan kuma farkon January ma ya zo. To har ma na har February ma ya zo. March to shi ne lokacin da kusan dai alhamdulillah, inda zan gaya maka stage ɗin tafiya ta development ɗina a asibiti daban al'ajabi. Na farko dai a kwance nake, ba zan iya zaunawa ba a kan gado. Sai dai in zan zauna a zo a ɗaga ni. Sannan kuma alwala, tunda ina da hannu ɗaya ne, zan wanke fuska. Amma wanke hannu ba zai yiwu. Saboda haka sai na ce wani ya taimaka ya wanke min hannun dama. To hannun hagu kuma tun da duk ɗan abin da ya bayyana ɗan kaɗan ne, sai in shafi karan ɗori ɗin kuma shafi abin da ya saura. To haka dai nake alwala. Sannan kuma sai in sallah akan gado da ima'i, ruku'u da sujada ba zai yi ba. To haka nan aka sami ci gaba. Suka zo suka ce wannan, su ma suka yi gwaja suka ce gaskiya ba fa karaya. To sai aka cire karan ɗori na ƙafa da na hannu. Sai suka ce amma akwai rauni babba a nan, ya bar wagegen rami. To shi suka yi ta wankewa da na hannun shi ma ana ta wankewa, ana ta wankewa. Har ma a cikin wani lokaci suka ce lallai in aka da wanki ɗin zai iya warkewa, amma yana da kyau a ciki. Akwai wani hanyar da aka yi kankare jikin mutum a rufe wannan. To shi ma aka yi ma'anar DSS ne. Amma likitan da ya yi sun zo da shi ne daga waje. Sun ce akwai su ma wani ma'aikacin su da ya kwanta a ɗakin da malama ta kwanta. Shi ma ainihin ƙuna ne na wuta duk jikinsa, amma aka yi ciccire mishi fatun aka mishi cike, suka ce akwai gwani akan wannan. Ya zo ya duba ya ce zai fi kyau a cike. Amma dai in ba a cike ba ma za a yi, zai iya warkewa, sai dai akwai yiwuwar an warke za a riƙa rikishi, amma an cike ko ba zai yi, ana iya warkewa. Sai ce to me nake gani? Sun ce kai a ganin ka wanne ya fi? Sai ya ce shi yana ganin cikewan ya fi. Sun ce to a cike. Sai aka cike man a nan. Yes, to kuma shi ma lokacin ina tare da wannan bandejin, an ma cire na nan, ran da aka cire na nan da bandejin nan ya zama ba ma bandejin nan, nan aka yadda wasu suka zo suka gamu. Ganin farko a January, ban kiyaye date ba, da nakan riƙe date, amma na san January ɗin bai nisa ba, kamar tsakiyar January ne. Sai ga wasu mutane suka zo, cikinsu har da Professor Dahiru Yahaya, sun zo a madadin Supreme Council for Islamic Affairs, aiken sarkin musulmi. To ni na fahimci ga dukan alamu abin da ya sa suka yadda a zo a ganmu, kila sun sami matsi ne akan cewa muna da rai ko kuwa. Tun kuma da na ga Professor Dahiru yana tabbatar dalilin da suka sa shi, don shi in yi magana 'yan uwa za su yarda. In su suka faɗa, mai yiwuwa Mai yawa a cikin wanda tawagar dai akwai shi Professor Isaac Olayide, wanda mun makaranta tare. Shi yana University of Ilorin, yana ABU, kuma mun yi MSS tare. Ya yi chairman na Kwara Area Unit a lokacin. Ni ina vice president international affairs na national body na MSS. To sai kuma Professor Na'ibi, wanda shi kuma Professor Islamic Studies a jami'ar Ibadan, wanda daga baya da ya ritaya ya koma London da zama. Na jima daga can suka gayyato shi da ya zo. So sai kuma shi Professor Ɗahir Raya, sai wasu mutane kuma, mutanen galiban su mutanen su ne na security wanda suka rako su. Wani yana ansa shi Yunus, amma mun fahimci ɗan security ne. To lokacin da ya zo shi kuma ya magana, ya ce kila kun ji magana, ya ce ainihin malama ta warke 90%, malam kuma ko 85% ya ce. To dai shi kenan, akalla dai sun san a yanzu dai an faɗi mana da rai. To sai muka ce to in zai yiwu, tun da haka nan ne a kunya da a ganmu, to muna buƙatar mu ga iyalan ɗan uwanmu. To suka yarda a watan Fabrairu muka fara samun ziyara, wanda lokacin ba mu san ko su Zainab da Sajida da Suhaila a ina suke ba. Na san na tambayi su wa'annan mutane, ce to ni yanzu ba mu san ma 'ya'yanmu ko sun kashe su ne ko suke ciki. Mun san dai sun kashe maza ne, amma matan ba mu sani. To sai shi Professor Na'ibi yake cewa shi lallai matan suna, ya dai ga ma ko yau jiya ma ya ga ɗaya daga cikinsu tana magana. Amma dai bai san wace ce daga cikinsu, amma dai ya ga ɗaya daga cikinsu, ya san kuma lallai suna nan. Ce to kuma san makomansu ba dai ba har yanzu. To ana ce in suna nan ai yana da kyau tun da mu nan inda muke a ƙyale 'ya'yanmu su zo su jinya mu, su kula da mu haka ne. To suka ce za su ga abin da su yi, amma dai sun yarda an yi ziyara na farko, aka kai mu wani gida a cikin gari, ka gane, su kuma suka zo muka haɗu da akwai da Malam Badamasi da Hajiya Maimuna da wanda suke kusa ƙannena ne. Sannan sai kuma waɗannan Zainab da Sajida da Suhaila. Kafin nan a lokaci akwai lokacin da ake magana da shi Malam Badamasi a waya. Ina jin magana, ya bin ya sa speaker phone, ina jin magana, shi bai san ina ji ba. Sai yana faɗan ga waɗanda za su zo. Da shi da Hajiya Maimuna da yana faɗa da su, sai muka san cewa alhamdulillah shi suna da rai. To sannan kuma suka zo suka ziyarce mu. To bayan nan suka tashe mu a nan asibiti don March, watan March kusan dai ba mun tashi a marasa lafiya. Don tun ina sallah a kan gado, har ya zama zan iya, lokacin da su Professor Tahir suka zo, lalle a gado nake sallah. Har na fara iya saukowa, zan yi sallah da ruku'u amma babu sujada. In zan sujada sai dai in zauna, don ƙafata dole in miƙe ta, in yi ima'i. Ya zama toilet tun farko da ana raka ni ne a kai ni, in na zauna, in na gama abin da nake ta ƙalƙala, a ɗauko ni a kawo. A gane. Har ya zama kuma zan iya ma yin sallah ɗina da ruku'u ba ma ba sujada. Wato sujada sai dai in yi ima'i, in zauna in yi ima'i. Amma zan iya tsayawa a tsaye, zan kuma iya ruku'u, sannan zan sujada sai in kwanta in zauna. Amma sujada ya gagara. Akwai lokacin da na yi ƙoƙarin yin sujada karatun Alƙur'ani. To sai na bingire, sai da ni kan biri ma na yi sujada, na yi sujada. Amma da ƙyar na tashi. To sai ba zai yiwu ba ne kawai shi kenan. Wato sai da na kwanta kenan, na mirgina. To sannan sai aka kai mu wani gida a cikin gari. Wannan gidan da suka kai mu da farko aka yi ziyara, sai suka kai mu wannan gida. Wacce gidan kamar saukan baƙi ne na shi darakta, babban darakta SSS. To a wannan gidan ne kuma har wala yau ana nan, ana nan, wata, ina jin watan April, bayan wata 5 da wannan waƙi'a ne fa ni na fara yin sujada, na koma goshi. Har na yi ta kuka, yau na koma goshi a ƙasa. To amma dai sallan da ƙyar nake, in da magariba za ta ɗauke ni awa 1 kan ban gama ba. Da ƙyar, amma zan ta zufa kuma, ko da da air condition. Sannan kuma in na gama ina, sannan in isha shi ma ɗauki wajen awa 1 yana yi. Da ƙyar dai in dai zan sujada ne ko ban goshi.
Har ma abubuwa suka fara warwarewa, har na fara fita ina tafiya, har ina exercise, ina kewaye gidan da muke, har ma da ɗingishi kama kama ɗingishi ya baje komai ma ana nan ana nan kamar komai lafiya lau. To amma mun ci mun riƙa gaban abubuwa suna ɗan faruwa, kamar ita malama za ta ba ku labarin abin da ya faru da ita muna tsare a gida. To ana nan ana nan kuma suka canza mana gida, suka koma da mu cikin quarters ɗinsu. Don ka tambaye ni har zuwa Kaduna ne, a gurguje zan baka. Muka koma mun wata kamar 8, bayan wata 3 a nan, mun wata kamar 5 kenan. Watan March muka tafi quarters nan wannan gida ɗin. Kuma ƙarshen Disamba bayan kotu ta ce a sake mu ma, sai mun ɗauka ma sun zo batun za a sake mu ne, suka ce za a canza mana gida ne.
To da yake shi al'amarin wannan waƙi'a yana da marhaloli da matakai daban-daban. Akwai mataki na kotu wanda har kamar sau uku. Kotun farko wanda har ta wanke su malam, ko da ke gwamnati ba ta yi aiki da umarnin kotu ba a lokacin. Me malam zai mana ƙarin bayani dangane da ita wannan kotu na farko?
To da farko dai, tun muna ma tsare a asibiti, in za ku ce a tsare kenan, ainihin akwai lokacin da wasu ma'aikatan SS suka zo suka ce mini cewa wasu mutane an kafa wani kwamiti na binciken abin da ya faru a Zaria. A kwamitin yana zama a Kaduna, kuma wasu mutane sun bayyana sun ce su lauyoyi na ne. To sun yi so su tambaye ni ko ni ne na tura lauyoyi. Na ce, to ya za a yi ni da kuka tsare ni ba tare da sila da waje ba, har in ji labarin an kafa wani kwamitin bincike kuma har in tura wayansu lauyoyi? Amma na san mutane na da ke waje, musamman iyalai, ai su za su yi wannan. Kuma lallai ina da lauyoyi. Sun kuma lokaci suka ce min, to akwai wasu mutane da suka ce su lauyoyinka ne. To da gaske ne ka san su? Akwai wani Falana da kuma wani Okoye da kuma wasu sun ce su lauyoyinka ne. Sai ka san su ne? Na ce eh, na san su. Zan ma ƙara muku da ƙarin wasu lauyoyin. To ina so in zo in gan su. Na ƙara su da Sadau Garba da Bello Ibrahim Jawo. Ce duk lauyoyi na ne. To sai kuma wani lokaci aka ce ga wasu, ni dai ba su kawo min lauyan ba. Sai na ce to ya batun lauyan? Sai su ce ai ba a samu kan lauyoyin ba. Ni ce to ai ba sai an samu kansu ba, ko wasu su zo ma. To wata rana dai sai suka ce ga waɗansu lauyoyi na kare haƙƙin bil'adama sun zo. To sai aka kai mu wajen lauyoyi. To sai suka ce mana ai tribunal aka kafa yana bincike, kuma soja sun je sun faɗi abin da suke so su faɗa. Kowa yana faɗar nasa, amma ku ba a ji ta bakin ku ba. Har aka tambaya sai aka ce wai kai ka ce kai ba za ka tura kowa ba. Na ce ni? Sai na dubi waɗannan mata, sai na ga da idonsu ya nuna kamar sai suka sun yi wuƙi-wuƙi da idanu. Na ce muku ba zan tura kowa ba. Ashe ba cewa muka yi muku lauyoyi na za su zo su ganni ba. An ce wai na ce ni ban yarda ga lauya ma ya ganni ba. Haka abin da suka ce, wai ban yarda lauya ma ya ganni ba. Na ce ni ce ban yarda lauya ya ganni ba, ba ni na gaya muku a sunayen lauyoyi ba. Sai suka yi shiru. To na san cewa so suka kisa, abin da suka kisa kenan. Sun je sun gaya musu cewa ni na ce ba na son ma wani lauya ya gani. Ni kuma suna nan suna zuwa ce min suna cewa ba a samu haɗa kan lauyoyin ba. To shikenan, ana nan wannan lokacin sai yasa da yake sun ji kunya sai suka yadda suna wa lauyoyin suka zo. Sai Falana ya zo tare da Maxwell a madadin shi Festus Okoye wanda bai sami zuwa ba. To sai ya kuma nuna musu cewa lallai bisa ƙa'ida lallai ba su magana da mu su alhali su jami'an tsaro na ci ba, sai dai su tsaya daga nesa suna kallo. Don ƙa'idan kenan ya zama ba su miƙa mana wani abu ba, kuma ba mu miƙa musu ba, su wa'ancan su gani, amma maganar da muke yi bisa ƙa'ida bai kamata su ji ba. To dai sun ta damu mu dai a sai a tashi duka duka dai ɗan gajeren lokaci muka yi, amma a taƙaice abin da shi lawyer ɗin shi Femi Falana ya gaya min cewa shi wannan kwamitin da suka kafa Kaduna ba yana bukatan ya binciko abin da ya faru ba ne, yana son ya ma hukuma ne aiki. Don ga dukkan alamu kawai wanda suke duk gabatar da shaida suna zuwa ne su faɗi abin da su mutanen hukuma suke so. Saboda su ba su ga ma bukatan mu mu ɓata lokaci akan mu gabatar da, don sun yi sun yi da farko a ba su su gani ko za su gabatar da wani abu, an hana su. To saboda haka yanzu sun ma kusa kammala zaman su, don sun daɗe sa sun ma kusa karewa a lokacin. Saboda haka ce wannan ba su bai ko da ma an yi ma bai da wani amfani. Me nake gani ya kamata, su suna ganin ya kamata a kai ƙara ne, amma sai na yadda a ci kai ƙara ne daban a ce muna ƙaran su akan tsare mu da suka yi ba bisa ƙa'ida. Ina yadda ce ina yadda ana ya ce dama abin da yake nema kenan, yarda na aka ba ya shigar da ƙara. To sai ya shigar da ƙara a madadin mu kan cewa tsare mun da aka yi ba bisa ka'ida ba, kuma a sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. To an shigar da ƙarar nan ina jin kaman ƙarshen April ne aka sa ana wanda ake ƙara da Attorney General, babban lauyan gwamnati kenan, kuma ministan shari'a, da daraktan SS da kuma kwamishinan 'yan sanda. Har na ce musu to ai al'amarin mu ba a sa 'yan sanda ma da SS ba, mu soja kawai muka san su kai. Sai ai su an sa Attorney General kamar an ƙaran gwamnati ne, sannan kuma dole a sa ɗan sanda tun da shi aikinsa ne, tun da bai yi ba ya kamata a sa shi. Ya kamata tun farko ya zama al'amarin yana hannun 'yan sanda, sai ya zama ba su to ba ka za a sa su, sannan kuma tun da muna hannun SS ne su ma dole a sa su. To shikenan aka shigar da ƙara, aka yi ta zama tsakanin ina jin wajen April na 2016 aka shigar da ƙaran, aka fara yi, kuma ba a daɗe ba dai ana zama, muna samun duk lokacin da muka zauna suka zauna mukan sami rahoto ta bakin musamman shi Festus Okoye, mukan yi waya da shi, yakan gaya mu abubuwan da ke faruwa, don da lokacin da muke tsare sun ba mu waya. To kuma dai farkon farawa na kan saurari shi bayan ganawa da yan uwa haka, na kan saurari shi kuma lauya ya ake ciki dangane da abin kotu. To har a wani lokaci shi yake bani rahoton abin da ya faru a kotu, wanda ya ce ainihin shi lauyan gwamnati ya ce ainihin wai su ba suna tsare da mu ba ne, suna ba mu kariya ne, kuma ma da izinin mu. Mu da kanmu ne muka ce ma muna son a kare mu, kuma ba laifi muka yi ba, ya ba tabbacin ba laifi muka yi ba. Kuma ya zo fira da 'yan jaridu ma aiki cewa aikin gwamnati ne ta kare kowane mutum, ballantana ma muhimmin mutum kamar Sheikh Zakzaky. Saboda haka ba tsare shi aka yi ba, don ba yana gidan yari ne ko wani wurin da ake tsare mutane. Shi ne ma da kansa ya buƙaci kariya ake ba shi, kuma aikinsu ne su kare, kuma ba ana tuhuman shi da wani laifi ba ne, kuma ba ma wani laifi ya yi ba. Wani Gazali wanda ya fi lauyan gwamnati mai suna Gazali haka ya faɗa. Kuma incidentally wannan magana yana nan ma sun sa a YouTube da sauran channel sun sa, ko da ma mutum zai fi a yanzu yana nan. To sannan kuma wata da aka yi zaman kotu sai ya kawo batun cewa ya ce na ɗaya su ba suna tsare da mu ne, suna ba mu kariya ne. Saboda haka ainihin ya kamata ma a fasa ma case ɗin, don da su tunda da kake kare shi, shi da kanshi ne kariya ya kai ƙara, kuma alhali kuma muka kai ƙara. Ka gani mutumin da ke bana ce da Allah kare ni, yana kare sai kuma kai shi ƙaran shi, me yasa yake kare ni? Yau ai bai da ma'ana. To sannan sai kuma ya ce na biyu kuma shi Falana ɗin nan da ya kai ƙara, ya shigar da ƙara a madadin wai ba mu muka sa shi ba, shi ne da ya gaban kansa. Sannan kuma na uku, ko an ma sake kotu ta sake mu ma, ai ba za a sake mu. A'a, to wayannan magana uku. To sai shi ɗaya da ɗaya zan haɗa ɗaya bayan ɗaya. Shi jojin ya ce da ka ce ainihin da izinin su ne kake tsare da su, kuke tsare da su, to in na ce a zo da sunan a kotu in tambaya fa, sai ce na janye wannan magana. Sai aka shiga masa dariya a kotu.
Zai ce to na biyu kuma da kace shi Falana ba shi ya shigar da ƙara ba, ba shi Zakzaky ya sa shi ba, shi ne da kansa ya shigar. Don kana nufin lauya mai matsayi irin wannan, babban lauya senior advocate, zai je ya katsalanda a abin da ba sa shi ba? To kuma in na kira shi wanda ya shigar da ƙara na ce shi ya sa Falana fa, me za ka sai ce to na janye wannan magana, na ji. Na uku kuma da ka ce in kotu ta sake shi ba za a sake shi ba, kana man barazana ne cewa ba za a bi umarnin kotun nan ba ko ta ba da umarni? Me kake nufi da wannan magana? Sai ce na janye. Shi ma aka dunga masa dariya a kotu da. To duk dai shi wannan Oko yana bani wannan bayani. Sai ce to duka alamu dai muna ganin za mu yi nasara kan mutane. To ana nan dai baka a taƙaice dai an yi zama daban-daban tsakanin April ɗin nan har zuwa Disamba. Ina jin farkon Disamba, ina jin juma'an farko na watan Disamba. To sai aka ba da hukunci. Shi mai shari'a Gabriel Kolawole ya ce ainihin ya yanke, kotunsa ta yanke hukuncin cewa a sake mu ba tare da gindaya sharaɗi ba. Na ɗaya kenan. Kuma tunda su sun yi, ya ce ba a cikin magana sai ce ba wata doka wanda Najeriya take da shi ko wata doka tsakanin ƙasa da ƙasa wanda Najeriya ta sa hannu wanda ta ba gwamnati daman ta tsare mutum. Ya ce ta fuska guda aka san akan iya tsare mutum shine in yana fama da ciwon da zai iya harban wasu mutane, shine akan kai shi wani asibiti nesa da mutane don kar ya harbe su. Amma bai san cewa akwai wata doka da ta tanadin cewa za a iya tsare mutum wai aka da sunan wai ana ba shi kariya ba. Sannan kuma tun da su sun ce tsaro ne suke bayarwa, wai mutane ne za su kawo mana hari, to don su kare mu shi yasa suke tsare mu, haka suka yi ce. To tunda sun ce tsaro suna tsare mu ne don kar a kawo mana hari, to yanzu to shi ya ba da umarnin cewa lallai tunda an rusa mana, ya ma da an ba shi labarin an rusa mana gidanmu da muke kwana, saboda haka dole hukuma ta ba mu wurin da za mu zauna ko a wani shiya na arewacin ƙasar nan da muka ga zaɓa. Sannan kuma wanda zai kai mu daga, karɓe mu daga hannun SS ya kai mu wannan gidan shine ba zai gaza matsayin mataimakin Inspector General ba, AIG, ba zai gaza matsayin AIG ba. Kuma ya aje 'yan sanda su riƙa gadi a gidan domin kada waɗannan mutanen za su kawo mana hari kamar yadda suka ce su kawo mana hari. Zai ce kuma wannan ba yana nufin fa yana nufin wai za a sake tsare mu ne a wani gida ba. A'a, muna da 'yancin tafiya duk inda muka ga dama, amma dole ya zama duk inda za mu je su 'yan sanda su raka mu don kada waɗannan mutanen da suke kare mu daga gare su su cin mana. To sannan kuma da ya ce shi ba a kawo mashi ƙaran rusa gida ba, ya ji an ce an rusa gida, amma ba a kawo mashi ƙaran rusa gida ba, da an kawo masa da an ga hukuncin da ya yanke. To sannan sai ce to kuma dole a biya mu compensation. Shine kamar mu da Hausa wani lokaci mukan amfani da kalmar diya, ko da ke diya a hakikanin lugan shari'a na jini ne kawai ake ce masa diya. To amma shi kenan ramuwa ko wani abu mai kama da haka. Na ce compensation ɗin za a gane, wato a biya mu ramakon tsare mun da aka yi ba bisa ka'ida ba. Don tsare mun da aka yi na wajen shekara guda tun daga wannan Disamba ɗin aka tsare har zuwa wani Disamba, to wannan tsarewan ba bisa ka'ida ba ne, kuma dole a biya mu. To dole a lokacin ya faɗi waɗansu kuɗaɗe, ce ya yi la'akari da matsayin naira in an kwatanta da dala ne, saboda haka ya yi kiman dala ne sai ya faɗa yadda za a biya a naira. To ko da yake ba wani kuɗin a zo a gani ba ne, amma dai aƙalla dai kaga ya nuna cewa tun da an tsare mu ba bisa ƙa'ida ba ne, dole a biya mu wani abu. To kaga wannan kenan, kaga hukunci uku ne in an lura. Na ɗaya, saki ba tare da gindaya sharaɗi ba. Na biyu, biyan wa'insu kuɗaɗe na tsarewa ba bisa ƙa'ida ba. Na uku, samar da muhalli da kuma ba da tsaro. Ka fahimta ai. Kuma ya ce kar a wuce kwana 40 Ba a zartar da wannan ba. In kuma har aka wuce kwana 40, to hukuncin da ya yanke zai fi haka tsanani. To ko shakka babu mun ji daɗin wannan hukunci, cewa wannan nasara ce babba a kansu. Ko kuma kaga babban kotun tarayya ne a birnin Abuja, kuma kaga ta tabbatar da cewa laifi aka yi mana, ba mu muka yi laifi ba. Ko da yake su ma lauyan gwamnati ya ce ba laifi muka yi ba, ba a tuhumar mu da wani laifi. To amma kuma gashi kotu ta tabbatar da cewa ba lallai tsare wanda aka yi mana ba bisa ƙa'ida ba ne, illegal detention, tsarewa ne wanda ya saba ƙa'ida. Don haka ma har ma a biya ladan tsarewa ba bisa ƙa'ida nan ba. Kuma an la'akari da cewa tun da yake dole mutum ya samu muhallin da zai zauna, mu kuma ba mu da shi, dole ita hukuma za ta ba mu. Ko da yake wannan ba da wurin, kowa da fassarar da ya bayar. Mu da muka yi magana su mun ce mu ba ma bukatan mahallin ku ko kuɗin ku, abin da muke buƙata kawai ku sake mu kawai, mu san inda muka nufa. Yawwa, muhalli ma nema wa kanmu, kuma ba mu bukatan ko kwabon ku ba. Amma dai akalla dai kasantuwan an ce su ba da wurin, ba shi ma bana bukatan wurin ba ne. Ka gane, amma shi fahimtar kowa dangane da muhallin daban-daban ne, don haka mu ba mu ce muna lalle muna buƙata ba. Amma wannan kaga shi kenan dai tun har yau ɗin nan zancen da muke ne, yau ba muna wani Disamba ba, yau shekara 5 cur. Ba yanzu muna farkon Disamba ba, to yau shekara 5 cur. Har yau ba su ce mana da Allah ku yi haƙuri mun tsare ku babu dalili ba na shekara ɗaya, gashi an ƙara 5 yanzu. Ba su kuma ce mana ga muhallin da muka yi tanadi ba, ko kuma ga kuɗaɗen nan in kuna da buƙata. Shiru suka yi, ba su kamar ba su san da doka ɗin ba. Kuma duniya ta yi musu ca a kai, amma suka yi shiru gum da bakinsu. Amma ko da yake ba ko lokacin da suka yi 'yan maganganu, ministan su na yaɗa labaru wanda ya shahara da sunansa Lai, ko ma menene Lai ɗin yake nufi, amma dai da Ingilishi dai an san ma'anar Lai ko? To shi kenan, Lai sunansa, ba zan ce mashi Lai. Shi Mr. Lai ya wata magana, ko Lai ne magana ko bai ne dai, shi dai ya faɗe faɗa. Ya ce ainihin da aka tambaye shi me yasa ba a saki Zakzaky ba, ya ce eh, dalilin da yasa ba a sake shi ba saboda kotu ta ce a gina masa gida ne. To duk inda suka je za su gina gidan, sai mutane su ce ba su son su zauna da Zakzaky. To har ma wasu suka yi irin, me ake ce mishi, poll, irin ƙuri'an raba gardama, cewa da wa kake so ka zauna, da Zakzaky ko da Lai? To sai gashi kashi sama da 90 wani abu sun ce su da Zakzaky za su zauna, ba su son su zauna da Lai. To sannan kuma har wala mutane da dama suka ta cewa to a zo nan, su sun yarda a zo, shi ya zo nan, za su zauna da shi. Har ma da ƙasashen waje ma duk sun ce duk a kawo su nan, su za su ba shi muhalli. To ka gani wannan wanda yake nan, kuma shi dai da yawan nan magana kenan. Kuma saura daidai ba cewa komai suka yi ba, duk maganganun da aka yi ta yi da kiraye-kirayen su wannan doka, shiru suka yi. Maimakon haka nan ma mako guda ma bayan wannan umarnin kotun, wata Juma'a da ta zagayo, kawai sai suka ce ma za su tashi mu daga mahallin da muke, su koma da mu wani wuri. Kuma abin da suka yi kenan, sai suka kai mu wani wurin da ya fi ƙunci. Suka ce nan ne kuma za mu zauna, kamar ma sun za a ƙuntata mana. Alhali inda muke a cikin gari har muna da janareta, aka kai mu wurin da ba janareta. Sai suka siyo mana ɗan janareta mai kVA 6, wanda ba zai yiwu a ɗora mashi air conditioner ba, sai dai a ga hasken fitila kawai. To kuma dai haka nan kuma haka dai muka zauna. To har muka yi nuna cewa lallai to ba an ce a sake mu ba, saboda haka an ce a cikin kwana 40 ku ƙyale mu mana, tunda sakin mu za a yi kafin kwana 40 ɗin, wai za su yi renovating ɗin gidan ne. To mun san dai wani dalili ne dai suke da shi na tashin mu a wurin. To suka koma da mu wani gida ne a taƙaice a unguwarsu. Suka ce wai saboda ya fi tsaro, saboda nan muna gari ne. Wani abu na iya samun mu, wani abu mai kama da haka nan dai. Mun ce bai yiwu. To muna nan a quarters ɗinsu har tun Disamban 2016 kenan. Kaga mun shekara guda cur a nan kafin a koma da mu can. Mun kai muna nan kuma a tsare a wajensu har shekaran dubu 2017 ta shiga ta ƙare. A lokacin 17 ɗin ma da amma sun yarda da mu zauna tare da yaran mu. Na tsallake muku wannan. Sun yarda yaran mu su zauna tare da mu. Saboda haka su wa'annan yaran da Zainab da Sajida da Suhaila suna zaune tare da mu. Wani lokaci ɗaya takan fitar da ta je ta wani abu ta dawo. Har ya zama lokacin batun makarantar Suhaila ya taso. Tun dama ta zo hutu ne abin da ya faru. Aka je aka yi magana da tafiyar makarantar, suka ce ta iya koma, amma ta cire sashen guda. Sai ta koma a cikin ina jimanin wajen watan Maci ne na 2017. To sai suka yi da muna iya replacing ɗinsu da wasu. Haka nan dai wani lokaci wasu 'yan uwa ɗin sukan zo su zauna, irin su sistoci sukan zo su zauna tare da mu. Amma 'yan mata kawai suka yadda, ba ban da maza. To su ma yin irin wannan kowa ne zai zama da nasu labarin, za su ba ku wasu labaruka. To har ma shi bayan ita ma Sajida dama ita ma ainihin mun gama. Duk na tsallake kuma magana tun lokacin da aka harbe mu, na ce ne musu wasiya, so na ce su su tafi Malaysia su ci gaba da karatu. Dan sha Masajida na gama biya, na biya mata za ta je ta yi masters a Malaysia. To sai wannan abu ya ta ce cewa ita ba ta son ta rayu ba na ce akan ta ce akan Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya wanzar da Sayyida Zainab bayan waƙi'an Karbala, su dai tafi Malaysia ɗin su yi karatu. To daga baya su ma sun acknowledging an biya, amma ba a je makaranta a lokacin ba, amma ana iya zuwa daga baya. Saboda haka bayan shekara ita ma sai ta tafi Malaysia ɗin kenan. Sai Zainab aka bari, amma an yadda muna iya replacing ɗinsu da wasu sistoci. To muna nan shekara ta 2018 farkon Januwari, to sai na sami stroke wanda ya zama na kenan. Ka san yadda stroke iri-iri ne, amma na mild ne, ya zama inda na gane ma da farko kalmomi ba su fita. Ko ina karatu haka sai in ji ra ta koma la. Ran Juma'a ina cewa wallahu khairur raziqin, sai da ya ƙi fita. Sai in ce wala na da ƙyar ɗin gaske na fita khairur raziqin, sai in ce na akwai alamomin stroke tare da ni. Sai kuma ranar ko ya tsanani. To a nan karon sun ce to ba mu yadda wani likita nasu na ya duba mu. Na tsallake muku labari da yawa don a lokacin da muke hannunsu muna zuwa asibitin ido daga lokaci zuwa lokaci. Kuma ita malama za ta ba ku labarin ita nata ɓangaren na rashin lafiyar ta kai ta fama da shi. Tunda ita za ma za ku yi magana da ita. To wannan karon sai muka ce to gaskiya kan wannan mutum in dai ba likita ɗina ba ne, ni wanda na yadda ya zo ya duba ni, ban yadda likitan su ya duba ni. Tunda mun ga wasu take-take nasu na cewa ta kowane hali akan komi sai su nemi wai za su yi allura. To ba mu san wane irin allura suke so su yi. To sai suka ce sun yarda. Aka yi magana, muka yi magana, aka kawo likita. Wanda likitan da ya zo shi cardiologist, bayan wani lokaci sai na sami wani matsala kuma har wala da cewa in na ɗaga hannuna, hannun na dawowa da kan haka, kuma ƙafata ma in na ɗaga ta sai ita ma sai ta dawo da kanta. Hannuna ya dawo da kansa, ƙafata ta dawo da kanta. Sai shi wannan ya ce ba aikin cardiologist ba ne, aikin neurologist ne. To sai ya ce shi ya san neurologist guda biyu, da wani Dr. Alimi da wani Dr. Bala, Professor Bala kai ce. Sai ce to ai gara shi Professor Bala ne. Sai muka yi ya ba da lambar shi aka buga kuma aka sa speaker phone. Na ji sai suka ce, ya ce shi ba shi a Abuja. Amma zai turo Dr. Alimi. Sai a ce ai ka ce ai shi Sheikh ya fi son kai ne ka zo. To sai ce to amma sai gobe. Ce ai ba damuwa ya zo gobe. To sai zama waɗanda likitocin su suka zo. To a lokacin ne ma ai shi ya ba da shawarar cewa yana da kyau a nuna ni a gani. Shi yasa da muka je wani abin nan aka suka yi talabishin da aka nuna, suka tara 'yan jaridu, amma ba su gaya mana su tara 'yan jaridu. Sai suka zo, sai da muka fito kawai sai suka nuna ma, sai muka ga 'yan jaridu, sai na ɗan magana da su ɗan gajeren magana kafin shiga mota. To wannan kuma dai aƙalla dai ya taimaka ya ɗan kwantar da hankali, duk mutane suna ba da labaruka daban-daban.
Har ma sun baza jita-jita cewa ai ma an tafi ne da ire-iren su dai haka.